Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar China. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da abin da yake faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta China. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar China. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku waɗannan rahotannin a dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan yadda suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka ƙasar China tana nema ta yi mata abin da ta ga dama. Kamar yadda a yanzu haka asiri ya tonu akan wasu al'amura da suke faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar China. Hakan ne sa a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suka fito suke tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara a dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wasu da yawa daga cikin ƙasashen Turawa suke kawo farmaki zuwa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, domin a halin yanzu duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka san cewa mai sauraro, a yanzu haka ƙasashe da dama suna baƙin cikin yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar take samun ci gaba. Sai dai kuma a halin yanzu ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta yi fice wajen samun ci gaba da kuma tattalin arziki. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, muna fatan shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗore a haka, domin ƙasar za ta samu ci gaba nan da wasu 'yan shekaru. A yanzu haka ga cikakkun rahotannin nan, ka tsaya ka saurara domin za ka ji yadda al'amarin ya kasance a halin yanzu dangane da abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar Nijar ɗin. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara. Muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Yanzu a biyo bayan an ba su da awa 24 su bar kasa. Shi Alhaji Bana, kana ganin cewa sun bar kasa ko suna nan suna so a gyara?
To ga labarin da muka samu, biyu a cikin uku ne tun ranar sun bar kasa ga.
Sun bar kasa.
Cikin uku sun bar kasa. Mun samu tabbata cewa sun ɗauki jirgi sun bar kasa. Gudan ma da ya rage yana ji shi ma yau ko gobe zai bar kasa.
To yanzu shin kuna ganin cewa wato sun sabko bisa ga abin da suka saba ba kansu ci gaba da aiki ko ya za a yi?
Dama daraktoci ne da sun jima a cikin ƙasarmu. Abin da sun ka gada a da shine ko gwamnati ta ɗauki niyyar ta ba su umarni, sai ka ga sun yi cin hanci da rashawa, sai su gwada ma 'yan Nijar ba abin da za a yi da su. To sun mance da a ƙasar mu sabon salo ne mun ka fara takawa, wadda take nuhi babba da ke garin ta shine tabbatar da incin kanmu a cikin ƙasar mu kuma bisa kan dukiyar da ke ƙarƙashin ƙasar mu. Kenan mutane sun bambanci da wanda sun ka sani da. To wannan ne ba su gane ba. Yanzu ma ba cewa an kai ba kamfanonin nan su bar ƙasar mu, a'a, daraktoci su ne an ka ce tun da sun ki yarda su yi amfani da doka, sabuwar doka wadda Nijar ta ɗauka ta tanada, muka ce to su a shugaba Abdulrahman Tchiani da gwamnatin Nijar sun ka ce Wa'annan mutane su bar ƙasarmu, a turo wa'ansu daraktoci wa'anda za su yarda su yi aiki da wannan doka ta jamhuriyar Nijar.
Masha Allah. To kenan kana ganin cewa a cece kucecen da mutane suke yi a wannan shinuwan sun tafi za a rihe kamfaninnika, wannan kenan magana ce da bata da asali. Shugabannin aka kora kuma a kawo wa'ansu.
Kasan wa'anda ke magana nan alhali ba su san ba cikin mene na ce mutanen na 'yan China kuɗin da sun ka ce sun ka kace a cikin ƙasarmu ba kuɗi ba ne wanda ke da karamci. Kenan ba su zuciya su je dan an ce su canza daraktoci za su bar ƙasarmu. Amma abin da ya kamata su sa a cikin kanun su shine ƙasarmu an yi sauyi ciki, yau ba mu yarda wani mahaluki ya zo daga ƙasar shi ya ce kuma dokokin Nijar bai aiki da su. In suna son su yi amfani da arzikin da muke ƙarƙashin ƙasar mu, dole sai sun yarda da abun da hukumomin Nijar sun ka tanada su yi aiki da shi.
Wato can baya kenan sun ci karen su babu baka, kuma suka so yanzu su nuna cewa ƙarfi gare su, to sai suka haɗu da kuma inda ba wurin ba ne ba koko.
Akwai ai mutanen da suke sa ido bisa kan harkokin da kamfanonin nan ya kan yau in ka tambaye su, akwai cikin su da ya lokaci an yi wani minista da farko da ya zo da ya so ya tilasta musu da su yi aiki da dokokin Nijar, amma a gaba sai an karga ya kasa, shi ma ya dawo ya sau da kai gaban ɗan China. To wannan ne sun ka aza ko haka ne za a yi a yanzu ma, sai sun ka ga ministar ɗin ya ce bai yarda a ci haƙƙin ɗan Nijar, shugaban ƙasa kuma ya dama mai ya ba shi goyon baya sosai.
Inna lillahi.
To shi yasa yanzu muke nan samun nasara bisa kan harkar na China.
Masha Allah.
Abu na biyu, in aka diba bisa kan hotel kin nan ma, hotel kin Solix.
Aha. Solix yawa.
Solix a da kayan China Solix ta fara aiki da a cikin gari ya mai Koira Kano, duk kamfanonin da na China suke sun ka yada zango a can, can ne suke da abun ga sun ka ɗauki gidaje suna aiki.
Suka ɗauki gidaje eh.
Gidaje a lokacin nan in an kai lissafi duk kamfanonin nan ayan da suke ba 'yan Nijar a can Koira Kano ne suke da ya yi kaman miliyan 200 da ɗan kai shi ne suke biya.
A kowane wata.
A kowane shekara suke biya.
Cent et quelques millions.
Miliyan. Bisa ita miliyan amma yanzu da sun ka koma a cikin Solix, ita kadai CNPC kowace shekara abin da take cewa tana ba take zuwa ma Solix ya yi miliyar 2 3 da wani abu, miliyar 2 miliyar.
200 et quelques millions. Wato ina son fahimci abu guda. Kana nufin cewa kamfanin da kika samu a can da kayan su koma Solix, kuɗin hayan da suke biyan gidajen da suka ɗauka akalla kusan miliyan 200.
Miliyan 200 da ɗan kai ne kowace shekara.
Da 'yan kai, da 'yan kai kowane shekara. Biyo bayan sun dawo sun shiga Solix. Solix kuma yana gani otal ne na Shinuwa.
Hotel ne na Shinuwa, kuma abin da mutane ya kamata a gane.
Wato,
Ko abin da kamar kuɗin da ya kamata 'yan Nijar su samu a cikin kamfanoni na, in an ka kamar an ka lissafi abin da sun ka samu sakamako bayan sun sai da man Nijar. Ko in sun sai da, to sai bayan sun hidda kuɗin da an ka kashe, a zo a kasa a ba Nijar na a ba shi ma nasu. To kayan a kasa kin da cikin kuɗin da ya kamata a hidda akwai kuɗaɗen nan da suke biya ma Solix. Kuma ka gani yau an ce kuɗi miliyar 3 Solix kaɗai, wasu kamfanoni suna baya su ma suna da ɗan dama dama, kamar kenan sai an yaudari Nijar an yaudara.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda kake ganin cewa ƙasar jamhuriyar Nijar a halin yanzu tana samun ci gaba, da kuma yadda a yanzu haka al'amuran da dama suke faruwa tsakanin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta China. Wanda mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu akan waɗannan rahotannin da suka saurara. Haka zalika wasu da yawa suna ganin cewa ya kamata shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kula da motsin ƙasar zuwa ƙasar Nijar ɗin, domin idan ba haka ba wata rana za ka ji mummunan labari. Hakan ne sa wasu da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu akan haka. Kai ma na san cewa mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara, domin na san a halin yanzu za ka bayyana ra'ayinka akan haka. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon mai sauraro.
Domin jin ta bakinka akan yadda ka saurari waɗannan labaran da yadda kuma za ka bayyana ra'ayinka akan al'amuran da suke wakana a halin yanzu. To mai sauraro, mai mun ji daga gare ka. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.